Wai da gaske ne wannan magana da kike faɗa min?
Umma, ba wai a cikin wannan maganar. Da gaske ne, wallahi da ƙyar na sha sai da aure ɗan gidan Habu mai kuli ya zo ya taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa a garin nan ne? A ringa aikata barna amma ba za a ɗau mataki a kai ba.
A duk lokacin da jagororin al'umma suka fara bada gudunmawa harkokin banza, daga wannan lokacin al'umma za ta lalace.
Libna, ban gane ba, me kike so ki ce?
Abin da nake nufi Umma, duk wani abin da kike gani ana yi a cikin wannan gari, to da sa hannun mai gari.
A'a Libna, kar ki ɗau abin da mutane suke faɗa, kar ki je ki ɗauki hakkin mai gari fa.
Umma, ba biye ma maganar jama'a bane. Gaskiya tana da alamata, haka ƙarya. Ki duba duk ta'addancin da ake a garin nan, amma ban taɓa ji an ce mai gari ya zo ya yi magana a kai ba.
Haka ne kuma Libna, da wannan fadan wannan.
Sannan 'yar gidan tsalle bakwai da aka yi mata fyaɗe, har yau an rasa gane ko su waye suka aikata. An ƙi mayar da hankali a yi bincike. Da alama maganar ta bi sawun shanu.
To, Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya mana tsari, Allah ya shirya.
Amin. Ina Hadiza Umma?
Tana can a ɗaki tana bacci nata na sabo. Aikin kenan dai bacci.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Sai kin dawo Umma.
To.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi.
Ah, Mutari.
A'a, Audu.
Ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya lau.
Sai kana tana.
Wallahi, ko har ka daga hayin ne?
Ba daga can nake, mu dai zauna.
Ok, to mu je. Oyo Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
To ya ake ciki ne?
Yanzu muka haɗu da wayannan marasa mutunci. Sun tire Labbuna a gidan Malam Dauda za su yi mata rashin mutunci.
Subhanallahi. Allah ya sa dai ba su yi mata komai ba.
Na ƙwace ta da ƙyar don sai da na zubar musu da jini.
A gaskiya Audu, ban so rigima ta haɗa ka da wayannan mutanen ba. Dan ba su da mutunci ko kaɗan wallahi.
Ina ji ina gani ba zan bari a aikata rashin ɗa'a ga mace ba. Saboda su masu daraja ne. Don su ne suka haife mu.
Eh to haka ne, amma Allah ya sa mu dace dai.
Amin. Amma fa ni na ji na ɗan kamu da son yarinyar.
Ashe dai an yi sara akan gaba kenan. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabi. Yanzu dai bari na je na shiga gida.
Wato gaskiya Audu ka kamu fa sosai. Ba komai, ni ma bari na jira tukunna yanzu.
Gona ta idan ta kyau ko in Allah da wannan zaman gwamnatin ko daina shi zan yi. Za ka ga abin da zai je dawo. Ni ma auren zan yi in huta.
Wannan wake Allah ya mai datti.
Yawwa. Ke Lubna. Wai da gaske ne wannan yaron ɗan Bala ya fara bibiye ki a baya?
Eh baba, da gaske ne.
Hadiza fa?
A'a baba, ni na gudu.
Tabɗijan. To ni ina ganin ya zama dole in tafkar hanci. Dan ba zan yi shiru da bakina in yi shiru in zauna ba zai yiwu ba.
Ina za ka, malam?
Gurin mai gari zan je kai ƙararsa mana. In kai masa ƙara abin da yake faruwa.
Baba, ka yi haƙuri ka ƙyale su tunda ba su cutar da ni ba.
To idan ba su cutar da ke yanzu ba, ai ban san nan gaba kuma wani irin mummunan abu za su aikata miki ba. Ha?
Fatan shirya ya kamace mu idan muka ga waɗansu daga cikin al'umma suna aikata ba daidai ba. Saboda tsinuwar da muke musu, su zai sa al'umma da za su zo nan gaba su lalace.
To ai da a ce yaran ƙauyen nan kamar yadda kike amfani da addinin Allah kike faɗakarwa kike abin nan akan abin da musulunci ya tanada, ai da ba za su samu irin su ɗan Bala ƙauyen nan ba.
Aikin banza, aikin wofi. Ana nema a kwato miki yancinki da martabarki da darajarki, amma kina ta zancen banza, kina magana banza ba kai ba gaba. Haba dan Allah.
Lubna.
Umu, ku daina zagin su. Ko mu ma muna sa ran a nan gaba za su iya shiruwa.
A'a.
Na ce uwa su.
To na zauna. Ci gaba da wa'azin.
Na ce uwa su.
A'a, ƙyale ta ta karanta mana Allah. Tunda an gaya miki wannan kin ce wannan, yanzu kina faɗin cewa wataƙila ma yi mana wa'azin. Eh, yi wa'azin.
Sadiqa Masaduka sayyada. Wa'azanto.
Ba ma jayayya da ilimin da Allah ya miki, kuma kina ji na faɗa. Da a ce mutan garin nan, yaran garin nan suna da ilimin da kike da shi, da su ɗan Bala ba su yi wannan iskancin ba. Amma duk da haka ba zan zauna ki ce min wane ya ce, waye ya ce ba, to ba zai yiwu ba. Ni dole zan tafi in je kai ƙara.
Allah da kai lafiya.
To yau shi ne magana.
Haka kawai.
Shi ne magana.
Baba, yanzu can fadar mai garin zaka tafi?
Ai ya kamata in je. Khadija, ai dole in je gurin mai gari masa bayani. Ai ba na biye ta wannan ya taki ba.
Shikenan, sai ka dawo.
Na gode.
Wannan halin naki sai a je a cutar da ke a banza a wofi. Rayuwar nan fa ta zama abin da ta zama. Duniyar nan ba a zama haka. In kika zauna su to sai a zo a cuce ki. A to, in za ki miƙe ki miƙe.
Ranka ya daɗe, ƙarar ɗan Bala na kawo. Wannan yaro ɗan Bala ya dame ni. Daga na aiki ‘ya'yana unguwa mata sai ya tare su kalamai mara daɗi ya dinga gaya musu. Ta kai ma yanzu idan zan aike su kowane irin aike ne sai su dinga gungunin fita. Ni ban san ashe tare su yake yana gaya musu abin banza ba. Saboda haka na ce dole in kawo ƙarar ɗan Bala gaban ka.
To tunda abin haka yake, za a kira ɗan Bala inda duk yake, za su zo su haɗu da kai. In sun haɗu nan gurin, in tambayi kowa ya magana, wallahi idan samu ɗan Bala da laifi ya sai su ta wuta. Kai Ɗanladi, kai za ka je ka burɗo duk koya ka tafi mun ɗan Bala.
To ranka dai, ai ba kai ba haka ke hukunci ba. Ai kamata shi ɗan Bala a bari sai ran da ya kawo kanshi da kanshi tukunna. Aje a ɗauko shi. Ai kiran ɗan Bala matsala ne saboda ba lalle ba ne abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma haka aje a ɗauko shi.
Ban yarda da wannan magana naka ba. Eh, wannan maganan sai an yi ta ta ƙare. Yawwa.
Eh, ni ma ban ki ba.
To ɗan Bala za a zo mun da shi.
Eh, to amma da an bari sai da wucewa sai a tsaye da shi a tambaye shi, ɗan Bala, zancen da aka faɗa akan ka gaskiya ne? Eh, ai fada ce.
A'a. Ai
Kaga ɗan halak.
Allah ya taimake ka. Ni fa ina jin na haƙura na janye. Na haƙura na janye.
Ka bari ya ƙara so.
Gano a tafi.
Ka bari ya ƙara so ai hukunci.
Na janye.
To ka ji abin da na ga maka da an ji kunya. Shirye masa. Yaron da yana tafiya kansa na feshin wuta?
Kai, kada ɗan.
Babana. Babana.
Na'am.
Wai me ya faru ne ka je ka shiga ƙuryan ɗaki ka kwanta haka?
Wallahi wani abu ne yake damuna. Wai a yanzu a ce masu laifi bayyana kansu suke, ba ma ɓoye kansu suke ba, a bayyana jama'a kowa yana ganin suke iya aikata laifi.
To ai wannan ba sabon abu ba ne, ya ma daina damunka. Rashin tsaro yanzu daga birni har karkara kanwar dijja ce.
Martaba ko 'yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake da mutunci.
In dai ku haka ne, Allah ya wajen naka ya lalace.
Amin. Abin ai sai addu'a, domin yanzu masu dokar bacci su suke bugewa da gyangyaɗi.
Ni abin da yake bani mamaki ma, har da mai gari fa ake ɗaure wa'annan mutanen gini. Su ta yaɗa fasadi a bayan ƙasa.
Ai lalacewa tafi haka, sai ka kai ƙara akan wani abu da aka maka ma za a juya laifin a dawo da shi kanka.
Ni fa gaskiya ina ganin ba zan iya bari in ga ana aikata barna ba. Muddin zan gani gaskiya sai na ɗauki mataki.
Ruwa baya tsami banza, shi yasa ashe ka je ka shiga ƙuryar ɗaki ka kwanta.
Wallahi ɗan Bala ne ya turo 'yan daba suka biyo wannan yarinyar Lubna a gidan Malam Dauda za su cutar da ita.
Kai, wannan nutsatsiyar yarinyar ku me ta musu?
To ai shi mugu ba sai ka yi masa komai ba. Kawai idan yana so ya cutar da kai zai cutar da kai ne. Da ƙyar na iya kwatatta a hannunsu.
Ni dai babana ina gargaɗin ka, ka daina shiga sabgogin waɗannan mutanen domin ba su da imani.
Kar ki damu, zan kiyaye insha Allah ba za a samu matsala ba.
To Allah ya rufa mana asiri.
Aya mana! Abin da nake son na baku labari, ina wannan mutumin ma'an Dauda baban Lubuna. Na wuce na gan shi a gidan mai gari, da abin da itsara shi ike faɗa ƙarya da gaskiya. Ni na gan shi, shi bai ganni ba. Lallai abin da nake so da ku ku je ku tufata shi, san samu ku yi magunduwa gunduwa ku kayan shi abu. Kar ku manta, lallai ku damun da makamanku in ga jini a jiki, in tabbatar da kun taɓa lafiyarsa. Ku nake jira a nan za ku zo ku samu. Ina za ka? Ka bi su da Allah. Ah, ah.
Inna ilaihi raji'un. Malam. Ma.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس.
The power of the harasser, the abuser, the rapist depends above all on the silence of women. Akasi, Akasi.
Ki dubi ƙanina ki rasa abin da zaki ja ku shi sai irin wannan magana?
Ka zo mu je ka gani abin da suka aikata.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan.
Ko ɗaya a rayuwarsa.
From direct and indirect attacks.
Kai ka isa? Waye kai?
Ni kike mari?
An yi maka.
Executive producer Hayatuddin Yakubu. Producer Yakubu Gwammaja. Story and screenplay Nura Sada Nasiman. Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir. Dan Jummai Kabuga.
How dare you dare me? You are stupid.
An gaya
Ni kace sai you are very stupid.
To watch this educative web series,
Haba Majalisa, ya kake so in yi da rayuwata ne? Ban taɓa sanin kai bace da ba ne ba sai yau. Wani irin mara adalcin mutum ne kai? To duk abin da kaga damar yi kai, na gaji.
Akasi, Akasi, Akasi.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure